Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin jihar Neja ta haramta tare da dakatar da dukkanin bukukuwan sallah har ma da hawan sallah sakamakon asarar rayuka da ambaliyar ruwa ta haifar a jihar. Jami'an tsaro a jihar Neja sun hallaka 'yan bindiga 45. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta aike da jami'anta domin shirin ko ta kwana a jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwan sama a bana. Jami'ar ABU a Zaria ta bayyana jin daɗinta bayan samar da lambun karatu ga ɗalibai wanda cibiyar Fatah Zango Foundation ta yi a cikin jami'ar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba, 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya sanar da dukkanin wato dakatar da dukkan hawan sallah da sauran shagulgula domin alhinin waɗanda suka rasu sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar. Gwamnan ya umarci sarakuna a jihar da su soke dukkanin wani shiri na yin hawan babbar sallah a bana. Umarnin dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da gano gawarwakin mutane da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan sama, wanda zuwa yanzu aka gano gawa sama da 200. Haka kuma akwai wasu sama da 500 da ba a gani ba. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Abubakar Usman shine ya bayar da umarnin sanarwar, ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin jimamin asarar rayukan da aka yi. Ana tunanin asarar da ambaliyar ta haifar an shafe sama da shekara 60 ba a samu irin hakan a jihar ba. Jami'an tsaro sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 45 a wani hari da suka daƙile wanda 'yan bindiga suka yi nufin kaiwa garin Kuci da ke ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja. Jami'an tsaron DSS ne suka jagoranci tawagar sauran jami'an tsaro ciki har da soji wajen daƙile harin. Da farko dai sun samu labari cewar 'yan bindiga da yawansu ya kai 100 daga dajin Bilbis da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da wasu sassa na Kaduna na shirin kai hari garin na Kuci bayan da suka samu gayyata daga fitaccen ɗan bindigan nan Dogo Gide. A safiyar Litinin ne suka nufi kai hari wanda suka wato su kuwa jami'an suka samu nasarar daƙilewa. Wata majiya ta ce jami'an DSS sun bibiyi motsin 'yan bindigan da ke ɗauke da makamai masu tarin yawa tare da daƙile shirin su. Sai dai rahotanni sun bayyana cewar jami'an tsaron DSS biyar sun samu rauni a yayin da suke ƙoƙarin daƙile harin. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta bayyana jin daɗin ta bisa ci gaban da gidauniyar Fatah Zango Foundation ta samar, wato na samar da lambun hutawar ɗalibai a cikin jami'ar. An buɗe ƙayataccen lambun wanda aka samar domin kyautata yanayin ɗalibai da kuma samun damar yin karatu da nazari a natse. Ga wannan rahoto.
Gidauniyar Fatah Zango Foundation ta samar da lambun hutawar ɗalibai a cikin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. An buɗe ƙayataccen lambun hutawar wanda aka samar domin kyautata yanayin ɗalibai da kuma samun damar yin karatu da nazari a natse. Shugaban cibiyar Dr. Muhammad Musa Zango ya bayyana cewar ayyukansu shine samar da dukkanin wani abu domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'umma.
Babban dalilin yin wannan abu ba wani abu ne ba illa niyyarmu ta gudanar da ayyuka na alheri ga mutanenmu da kuma 'yan uwanmu da al'ummomin Najeriya gaba ɗaya. Wannan lokacin mun duba ɓangaren shugabanci, Wanda mun san muna da ɗan gurɓi, tunda dai mu Allah ne kaɗai daidai. To amma kuma zai zama kamar kira ne ga shugabanninmu cewa a san cewa wakilcin mutane ba sana'a ba ce wadda za ka zuba kuɗi ka ɗiba ka samu rara a kai.
A yayin bikin buɗe wajen an kuma yi aikin duba marasa lafiya da ba su magunguna kyauta. Daga cikin cutukan da aka duba tare da ba da magungunan akwai cutar zazzaɓin cizon sauro, hawan jini da cutar siga. Dr. Zango ya ce babban dalilin da ya sa suka ƙara da kyautatawar hakan bai wuce yadda mutane ke fama da irin cutukan ba. Wasu kuwa suna da cutar amma ba su da damar zuwa domin a duba su tare da ba su magunguna.
Saboda mun samu labarin ɗalibai sun ɗan rasu saboda rashin lafiya wadda take inda an sani za a yi maganinta. Shi ne muka ce bari mu ɗan jawo hankalin mutane, a ɗan wayar da kan mutane cewa a ringa ƙoƙari ana duba lafiya akan lokaci. Don cututtuka da dama in an gane su akan lokaci.
Shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Farfesa Adamu Ahmed, wanda mataimakinsa Farfesa Aliyu Rafin Daɗi ya wakilce shi, ya buɗe katafaren lambun tare da kira ga ɗalibai da su kula da aikin da aka yi domin a daɗe ana amfanarsa. Da yake bayani jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban gudanarwar harkokin ɗalibai a jami'ar, Farfesa Sahalu Junaidu Balarabe, ya bayyana godiyarsa ga Dr. Zango da ma cibiyar waɗanda suka ɗauki nauyin ragamar aikin tare da bayyana farin cikin su, wanda ya bayyana a matsayin ci gaba babba gare su da makarantar baki ɗaya.
Wannan garden da ɗalibai suka je suka nemo, wani Dr. Musa Muhammad Zango ya ɗauki nauyi, shi ya ba da kuɗin da suka yi wannan. Wato kin gani, wato garden ne gashi nan da wuraren zama guda huɗu da kuma wurin fountain da ke tsakiyar wurin. Wannan wato babban ci gaba ne da yara suka je suka samu, kuma a matsayina na wannan abu ne wanda yake farin ciki da shi domin.
Faisal Mora, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar kuma wanda ya jajirce tare da nemo aikin har aka kammala, ya bayyana farin cikinsa tare da jaddada godiya, wanda ya bayyana haka a matsayin babbar nasarar da jami'ar ta samu.
Da wurin yadda kika ga nan wurin haka yake, muka raya shi, muka developing ɗin shi ya zo zuwa yanzu. To muna godiya ga Allah Subhanahu wataala da kuma shi sponsor wanda ya ɗauki nauyin yin aikin nan, shi Dr. Muhammad Musa Zango, tsohon ɗalibi ne a nan jami'ar Faculty of Pharmacy. Wannan phase 2 na jami'ar, wannan shine garden na farko da aka gina a wannan wuri.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikin su bisa samar da lambun da aka yi domin yin karatu.
Eh to gaskiya wannan dai kamar yadda shi Vice Chancellor ya faɗi, wannan abun shine zai taimaki makarantar ta yi growing insha Allah ba tare da an yi depending ga gwamnati ba.
Haƙiƙa wannan abu da ya kawo ya nuna jajircewa da ƙwazo ga sauran ɗalibai. Don gaskiya ba mu taɓa samu nan kusa wani ɗalibi daga wannan makaranta ya kawo irin wannan project ba, wanda duk da ana ganin ƙarami ne amma babba ne.
A ɓangaren lafiya kuwa, wasu daga cikin mutanen da aka duba tare da ba su magunguna kyauta sun bayyana farin cikin su tare da miƙa godiyarsu ga wannan cibiya.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi saboda bana ina cika shekara 40 a duniya, amma gaskiya ban taɓa gwada shuga na ba, ban taɓa gwada BP na ba, ban sai dai malaria. So yau kuma ga wata dama ta zo ta samu, na zo na samu dama an gwada shuga na, an kuma gwada BP na, kuma an tabbatar min da cewa lafiya. Kaga wannan yana nuna cewa a yanzu da nake matakin shekara 40 a duniya, yanzu ne yafi kamata a ce na fara lura da irin wa'innan abubuwa, domin yanzu ne zan fara haɗuwa da matsaloli irin wa'innan. Allah ya kiyaye.
Sakamakon jin daɗin aikin da aka yi, ɓangaren zane da gine-gine na jami'ar sun karrama Dr. Zango domin bayyana farin cikinsu da kuma tabbatar da godiya a gare shi. An gudanar da bikin buɗe ƙayataccen lambun hutawar ne a ranar Talata 3 ga watan Yunin shekarar 2025.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Wannan kuma gurbi ne wato za ku iya tallata hajar ku ko bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Ko bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta aike da jami'anta domin shirin ko ta kwana a jihohin da ka iya fuskantar ambaliyar ruwan sama a bana. An aike da jami'an ne zuwa jihohin Kaduna, Katsina, Borno, Taraba, Kogi, Enugu, Imo, Adamawa, Borno, Zamfara da birnin tarayya Abuja. Shugaban sashen hulɗa da jama'a hukumar, Manzo Ezekiel, shi ne ya ce zuwa yanzu fiye da mutane 200 ne suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan saman da ta faru a unguwanni na ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar Neja. Haka kuma akwai wasu da dama da har yanzu ba a gani ba ake aikin neman su. Hukumar kula da yanayi a Najeriya dai tuni ta yi harsashen cewar za a samu ruwan sama mai yawan gaske a jihohin guda 14 da birnin tarayya Abuja. Hukumar ta buƙaci al'umma da su ci gaba da sa ido musamman a wuraren da aka sanar cewa za a iya fuskantar ambaliyar ruwan, domin akwai wurare da dama da suke cikin hatsarin fuskantar ambaliyar ruwan a bana. Jami'an 'yan sanda a jihar Nasarawa sun tabbatar da kuɓutar da basaraken nan da aka yi garkuwa da shi. A baya mun kawo muku labarin yadda aka yi garkuwa da basaraken a fadarsa da ke wato da ke gidansa a yankin Dari da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Ramhan Nasale ya sanya wa hannu, ya ce an kuɓutar da basaraken a ranar Litinin. Bayan kuɓutar da shi ne kuma aka kai shi asibiti domin kula da lafiyarsa. An gano 'yan bindigan sun ɓoye basaraken a tsaunin Fanwasa da ke kusa da Mada, kuma an kuɓutar da shi bayan matsin lamba da 'yan bindigan suka sha daga hannun 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Shatima Jauro Muhammad ya jinjina wa jami'ansa da 'yan sa kai da sauran jami'an tsaro bisa jajircewar da suka yi wajen kuɓutar da basaraken. Shugaban sojin ƙasa na Najeriya Olufemi Oluyede ya koma jihar Benue da zama har sai komai ya daidaita kan sha'anin tsaro a jihar. Hakan na zuwa ne bayan ci gaba da kai hare-hare da ke silar rasa rayuwar mutane masu yawa. Shugaban sojin ƙasan ya gana da gwamnan jihar Hyacinth Alia a jiya da rana. Olufemi Oluyede ya koma jihar ta Benue da zama shi da wasu manyan jami'an sojin.
A yayin zuwan da suka yi, sun yi wata ganawar sirri da gwamnan jihar, sai dai ba a bayyana wa 'yan jarida ko masu sarautar gargajiya da ma masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro akan abin da suka tattauna ba. Sai dai gwamnan jihar ya aike da wani saƙo ga al'ummar jihar cewar yana da ƙwarin gwiwar cewar kashe-kashen da ake samu a jihar ya zo ƙarshe. Sannan babban hafsan sojan ƙasar na Najeriya ya jajanta kan waɗanda suka rasa rayuwarsu, haka kuma ya sha alwashin ɗaukar matakin da ya dace a kai. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.